Lokacin suhur yana farawa daga sulusi na ƙarshe na dare, wanda shine ya dace da ainihin ma'anar kalma ta asahar. Asahar shine lokacin da yake kusa da bayyana alfijir. Yaushe ne lokacin suhur yake karewa? An samu sabanin fahimta na malaman sunna, Allah maɗaukaki ya musu rahama. Bayani ya zo kashi biyu, fahimta ta rabu gida biyu tun daga zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Fahimta ta rabu kashi biyu, kuma fahimtar da aka samu ɗin nan saboda ƙoƙarin gane ma'anar aya da ma'anar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan da aunawa wato da ka'idoji irin na shari'a. Ta dalilin haka yasa fahimta ta zama kashi biyu. Fahimta ta farko, malamai suna cewa lokacin suhur yana karewa da zaran alfijir ya bullo, da zaran ya bullo lokacin suhur ya kare. Wannan har zuwa wannan zamani akwai malamai da suke fatawa da shi, kuma shine abin da mafi yawan malaman sunna suka yi riko da shi. Misali, Bin Baz a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, mujallal na 15, shafin 281, yana cewa alladhi dalla alaihi alkitabu was sunna anna al-imsaka yakunu bi tulu'il fajr. Abinda ayoyin Alqur'ani, abin da sunnar Manzon Allah ta mana ishara da shi, idan alfijir ya kullo to lokacin sahur ya gare. Ya ba da hujja da aya ta 187 ta Suratul Bakara: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya gaya mana lokacin ƙare suhuru. Fahimtar wannan aya ita ce ta kawo saɓani, aka har aka samu fahimta kashi biyu game da lokacin ƙare wato suhuru. Lokacin farawa wannan babu saɓani a kai, amma lokacin ƙare suhur nan ne aka samu sabanin fahimta. Wannan aya tana nuna cewar Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya gaya mana lokacin da ya kamata mu daina suhur. Ya ce, kulu wa sharabu, ku yi ta cin abincin, ku yi ta shan abin sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytul aswad, har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare, min al fajr, na alfijir. Thumma atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Ya nuna cewar da zaran farin zare ya bayyana, magana ta kare, suhur ya kare, lokacin ake fara azumi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce thumma atimmu siyama, ya nuna cewar da zaran farin zare ya bayyana an fara azumi. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya mana ishara da shi a cikin wannan aya. Kaga zahiri ayan Alqur'ani, zahiri abin da ka nuna kenan, bayanin Allah maɗaukaki da kansa. Sannan ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, wanda manzon Allah yake cewa alfajru fajrani, alfijir guda biyu ne, alfijir guda biyu ne. Amma kamar mu da muke yammacin ƙasar Larabawa, alfijir guda ne, yana da wuya ka ga alfijir na farko din. Fajrun yahrumu fihi ta'am wa tahillu fihi salat. Akwai alfijirin da yake haramta cin abinci kuma sallah ke wajaba a daidai wannan lokaci, shine alfijir wanda shari'a take magana a kansa. Kaga ya harumu fihi ta'am yana nuna cewar da zaran alfijir ɗin ya fito to cin abinci ya haramta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tahillu fihi salatu, kuma daidai wannan lokaci sallah take wajaba. Domin idan alfijir ɗin ya fito, lokacin sallah ya yi, sannan lokacin fara azumi ya yi. Wa fajrun tahrumu fihi salatu wa yahillu fihi ta'am. Sannan akwai alfijir kuma wanda yana haramta a yi sallar asubahi idan ya fito, don fitowansa baya nuna cewan alfijir na hakika ya fito, wanda shi da yake kira alfijir na farko. Idan ya fito, ya hillu fihi ta'am, halal ne mutum ya ci gaba da cin abincinsa. Yana nuna alfijir guda biyu ne, akwai wanda ke fara bayyana, dan ya fara bayyana ba a fara yin sallah a wannan lokaci, baya hana a ci gaba da cin abinci. Amma alfijir na biyu idan ya fito, to yana haramta a ci gaba da cin abinci kuma yana wajabta a yi sallah. Wannan hadisin yana nan cikin Sahihu Ibn Khuzaima da Al-Mustadrak al-Hakim, yana ma cewa yana Bulugul Maram.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin da ke cewa inna Bilalan yu'azzinu bilailin, Bilal yana kiran sallah ne a cikin dare, fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ladanai biyu a garin Madina a masallacinsa, akwai Bilal, akwai Ibnu Ummi Maktum. Idan Bilal ya yi kira, shi yana kira ne a cikin dare, amma idan Ibnu Ummi Maktum ya yi kira, to alfijir na hakika ya bayyana. Wanda ya rawaito hadisin yana cewa wa kana Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ma la yudadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Shi wannan makaho ne, bai kira sai ma an gaya margari fa ya waye, sannan sai ya kira sallah. Wanda hadisin muttafaqun ala sihhatihi. Kaga wannan ya nuna cewar da zaran alfijir ya fito, to suhur ya zama haramun. Ƙarshen suhur shine bayyana alfijir. Da zaran alfijir ya fito, to dole ne a daina cin abinci, a daina shan abin sha. Kuma yana cikin fatawar lajina, bayani ya zo cikin fatawar lajina a mujallar na 10 shafi na 284, fal aklu wa shurbu mubahun ila tulu'il fajri. A ci abinci, a sha abin sha halal ne har zuwa bullan alfijir. Wanne ne bullan alfijir? Wa huwa al-khaytul abyad, farin zare da ke bayyana ta gabas. Alladhi ja'alahu Allahu gayatan li ibahati al-akli wa shurbi. Wannan farin zare da Allah maɗaukaki ya bayyana cikin Alqur'ani shine makura, shine makura ta wajen cin abinci, ta wajen yin suhur. Da zaran ya bayyana, to dole a daina cin abinci, a daina shan abin sha. Fa idza tabayyana al-fajr sani, wato shine alfijir na biyu, da zaran ya bayyana, haruma al-aklu wa shurbu wa ghayruha min al-muftirat. Wa min shurbihi wa min shurbi wa huwa, yana cewa wa min shurbi shay'in wa akli shay'in, duk wani abin da ake cin sa ko ake shan sa, to da zaran alfijir na biyu ya bayyana, to dole ne a daina. Idan kuwa alfijir ya bayyana, ya fito, sai mutum ya ci gaba da shan wani abu ko ya ci gaba da cin wani abinci, wa huwa yasma'u azan alfajr, yana jin ana kiran sallar asuba. Fa in kana al-adhan ba'da tulu'il fajr sani, idan dai kiran sallah da aka yi bayan alfijir ya bayyana, alfijir na biyu ya bayyana, sai mutum ya ci gaba da cin abinci, fa alaihi alqada, to dole ne sai ya rama wannan azumi. Wannan shine bayanin da ya zo cikin fatawar lajina. Kaga ya nuna cewar fahimta na farko ita ce da zaran alfijir ya fito, to ƙarshen suhur ke, dole jama'a su daina yin suhur. Farkon bayyanan alfijir yana haramta ci gaba da cin abinci da kuma shan wani abin sha da duk wani abin da aka halatta wa mutum ya yi. Saboda da zaran alfijir ya bayyana, to farkon azumi ya zo. Kaga ke da wannan shine lokacin da ake fara azumi. Idan ko mutum bai bar cin abinci ba, bai bar shan abin sha ba, to sai ya rama wannan azumi. Amma idan kiran sallan, dan ba abin da ake dogara da shi shine kiran sallan ladan ba. Ladani yana iya kiran sallah lokacin bai yi ba. Don haka yasa malamai suka ce wa in kana qabla tulu'i fala qada alai. Amma idan ladan ya kira sallah kafin alfijir ya bullo, to ba a cewa mutum zai rama wannan azumi. Wannan ita ce fahimta ta farko, wanda kuma da yawa malaman fiqh suna kanta, kuma ita ce ma fatawar da akasari muka sani a ƙasar nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah. Fahimta ta farko wanda an samu malaman suna da dama suna riko da ita, ƙarshen lokacin suhur shine bayyanan alfijir, da zaran ya bayyana, wato farkon bayyanan alfijir shi yake haramta ci gaba da cin abinci ko shan abin sha, wanda shi yake nuna cewa an fara yin azumi. To fahimta ta biyu, ƙarshen bayyanan alfijir shi ne lokacin ƙare suhur, ba farkon bayyanan alfijir ba. Kaga fahimta ta farko, da zarar alfijir ya bayyana, to shikenan haramun da mutum ya ci gaba da cin abinci, har ma in ya ci wani abu to azuminsa ya ɓaci, wanda yana nuna cewar dole sai ya rama wannan azumi, kamar yadda muka gabatar da wannan bayani.
To fahimta ta biyu kuma, duk dai an yarda cewa bayyana alfijir shi yake kawo ƙarshen suhur, amma wani lokaci, shin farkon bayyanan alfijir ko ƙarshen bayyanarsa? To fahimta ta farko, farkon bayyanan alfijir shi yake haramta mutum ya ci gaba da yin suhur. Fahimta ta biyu kuma, akhiru waqti suhur intisharul fajri. Ba farkon bayyanan alfijir ne yake haramta ci gaba da cin abinci ba, ƙarshen bayyanan alfijir. Yaushe ne ƙarshen bayyanan alfijir? Idan aka ce alfijir ya bayyana, kaga ta gabas haske ne ya ɓullo ta gabas. Idan aka ce ƙarshen bayyanan alfijir, wato shine lokacin da hasken alfijir ɗin ya mamaye sararin samaniya, lokacin da ake cewa gari ya waye, illa dai abin da ya rage rana ba ta fito ba. To wannan shine ƙarshen lokacin suhur. Wannan ita ce fahimta ta biyu.
قبل أن يفنى اصطباري.